Ina kalubalantar ta. In akwai wani ci gaba da ta san ta kawo mana jihar Zamfara, ko da nan yan kunne ne na zinare, ta zo ta faɗi ko ta ga inda ta yi shi. Yanzu in ka je Birnin Kebbi, suna da wuri a wannan wuri na saye da sayarwa na federal government. Duk program ɗin da ta taso, Kebbi ta kai shi, ko ta kai shi Kano, ko ta kai shi ina. To mu mun ka cancanta ta zo nan ne, saboda wannan kujerar da an ka bata, an bata ita ne a matsayin bakan 'yan Zamfara. To amma babu abun da ta mana. In ko ta akwai wani abu da ta yi, to ina kalubalantar ta ta zo ta ga cewa ga abun da ta yi wanda ya kawo ci gaba daga harkar ma'adani. Kai, mu duk Najeriya babu wanda a sake akan harkar ma'adani irin sake muke, ba mu da shugaba. Balle wanda za a cewa magana wai ga shugaba nan ne, ga sunan ne su zo su yi ita a shugaban, to ba ta yi ba. Akwai gudunmuwar da ƙasashen waje ka bayarwa don ɗai mu tsaye da ƙahonmu. To mu wallahi ƙara sare ƙahon ma ɗaya aka yi, babu abin da ta muna. Saboda haka mu muna ƙalubalanta, ba mu son ta, a cire mun ita, a ba mu Honorable Yazid da an ka bashi. Saboda haka wannan appointment da an ka bashi, a bashi ya ci gaba da jiya gaba, mu tahi mu bi shi baya, a ba mu wata 5 a gani. In bai ba duk aka yi, mu Zamfara muna da albarkatun ƙasa, amma sanadiyar tana bisa kujerar na har yanzu an kasa gano akwai su ko babu su. Babu wani ci gaba da ta kawo jihar Zamfara wanda ya danganci wannan. Ya kamata a ce yanzu haka wannan ban da aka samu na a Zamfara, ita ya cancanta ta tsaya, ta yi tsaye, ta dage, ta gano cewa lalle akwai bambanci tsakanin waɗanda harkar ma'adani da waɗanda aka harkar banditry daji haka. Ta yi tsaye ta ganar da gwamnatin tarayya lalle haka yi, kuma duk mun san inda suke a nan jihar Zamfara, kuma ita ma ta san akwai su a jihar Zamfara, amma an ki bada haɗin kan da za a zo a yi wannan aikin. Amma shi Honorable Yazid Umar Dan Fulani ya kai ƙarshe komi sai da ya gama daddake kujera, ya gama gano cewa lalle ga da za a yi a yi nasara. Kai, har shirye-shiryen a jaye muna wannan ban in yayi don mi? Don a dawo talakawan jihar Zamfara su ci gaba, a ga ya za a yi Najeriya ta amfana da su gaba ɗaya. Najeriya mu muna a jihar Zamfara muna iya biyan albashin da Najeriya ka biya, in dai za a yi tsaye a tsara wannan abu bisa yadda yake. Amma ita an ka ba dama, amma ba ta yi ba. Ka kawo wannan magana, mi bambancin ta da shugaban NNPC Mele Kyari yake? Kowa shi a shugaban harkar mai na Najeriya. Ka je ka ga kuɗin da ya ka generating. Ita mi ta yi generating gaba ɗaya a jihar Zamfara ko a Najeriya gaba ɗaya? Da ta yi tsaye tana generating abubuwan da an ci gaba, amma har yanzu babu inda za ta samu naira. Ka gaya mai inda aka iya samun naira 1000 akan harkar ma'adani wanda za a cewa federal government ga nan tana ga kujerar ta zo ta duk duka babu abun da ta taba ko mashin wanga wanda zaka dinga zuwa ka wanke yashi ba ta taba kawa ba, balle a gano ilalle ta ci gaba. Amma aban mai zid a gani, ka bashi wata 5 ka gani, sai an koma lalle da mu da can da aka gani Rivers suna da mai, sai mun koma da mu da su ana kunnen doki akan abun gyare-gyaren ba. Shin mu haka nan, shin wai ita mi ta kanuyi da mu? Wai haka za mu ci gaba da zama shikenan cikin matsala, ba ta iya magana, ba ta iya komi, kuma mai yadda? Billahi allazi la ilaha illa in ba a cire ta ga wannan kujerar ba, sai da duk abin da za a yi, amma ba mu son ta ga wannan kujerar. Mu yanzu muka so a kawo mana shi, shi da an matashi dan uwanmu, kuma shi da ka iya shiga daji ya kwato mana haƙƙin mu, kuma shi ka iya yin wanga tsaye ya ga ya za a yi ya kawo ko da kuɗi ne yana ɗauko kamfanin rodi ya kawo wurin dutsen aji. Muna da duci na rodi wanda yan tirela 1000 za ka yi ga yini ana yi ne, amma babu injimin. Kai, ko dan injimin ganin sarƙoƙin zinare, ga mu da zinare, amma ba ta iya kawo a zo a ce ga wuri an yi wanda za a zo a ce lalle tabbas zuwan ga wurin ana harkar zinare gashi gashi. Muna da duwatsu na alfarma waɗanda duk aka sawa ga agogo, wanda aka sawa ga sarƙa, wanda aka sa irin su amata, su ruby, sumi da sauransu haka. Duk kaya ne na precious stone wanda ake amfani da su wurin harkar abin da ya shafi kayan kawa. Amma a ce sai dai a kwashi duwatsun namu daga nan carin zan suka zo suna sayan, suna loda, suna kai waje. To dan bi ba mu so injinan mu zo da sunan ne? Ita ya cancanta ta bada shawara a soso, ba ta yi ba, ta yi nawa uku. To ka bari ya zaɓin ya ka gani, na ba shi wata 5, billahi ladi sai ka sha mamaki abin da Zamfara za ta zama. Kuma duk wani mutum wanda ka sani jihar Zamfara, wanda ya hita jihar Zamfara da niyyar ya je wani gari ya yi musu bauta ya samu. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Nazir, ana min laƙani da Nazir PA. Ni ne CEO na Transourcing Global Services Nigeria Limited, kuma ni ne CEO na MM Nazir Global Services, kuma ni ne CEO MM Nazir Gold Trading Ventures.
A wannan shine karon farko da ka bakunci wannan gidan TV namu na Maibiredi TV. A damu da mai kallo za mu so mu sani a me kake tafe da shi a wannan rana?
So abin da nake tafe da shi abu ɗaya ne zuwa biyu. Akwai abubuwa waɗanda suka danganci ci gaban jihar Zamfara da ci gabanmu matasa. So akwai bayani wanda kwanan baya, kwana ɗaya zuwa biyu da ya gabata, mun yi farin ciki kuma mun yi baƙin ciki. Abin da shafi farin cikin mu, mun ji an fidda takardar sanarwa cewa Mr. President, mai girma shugaban ƙasa, ya hidda sanarwar cewa ya ba Honorable Yazid Umar Shehu Dan Fulani mukami na Solid Mineral Development, wato shugaban harkar ma'adanai wanda ya danganci Najeriya, wanda yake can da Fatima Shinkafi ita ce a saman wannan kujerar tenuwa kusan uku. So shi yasa na ce bari in zo in dan wayan mu mutane da kansu akan masoya da sun kaji an bashi, kuma daga baya suka ji an ce an dawo da mukamin, to suna ta damuwa da abun. Shi yasa na ce to bari mu zo mu yi bayani, mu dan wayar mu mutane da kai akan haka.
Kafin mu shiga cikin shi gundarin shirin, za mu so mu san shi wannan mukami da an ka baiwa Yazid Ɗan Fulani, daga baya kuma an ka jaye an ka mayar ma mai shi, a mi mukamin ya kunsa?
Shi wannan mukamin abin da ya kunsa, mukami ne wanda ya shahi harkar ma'adanai na ƙasa. Abin da ake ce ma ma'adanai kamar irin arzikin ko albarkatun ƙasa, wanda mu nan ne yankin arewa idan aka ce albarkatun ƙasa, kamar dai ba mu kai ga a ce man fetur ba misali, amma dai muna da irin harkan abin da ya shafi zinari kuma ya shafi duwatsu haka. To su ake ce ma wannan. To ita ce shugaba a wannan ɓarayin a gaba ɗaya Najeriya. So saboda haka mu Allah ya albarkace mu da wa'annan zinari, duwatsu da sauransu, amma akwai mai, amma ba mu kai ga Allah bai ci da mu an ka tono shi ba yanzu an ka fara benefiting gare shi ba ko an ka fara amfanuwa gare shi. Amma kudu suna amfanuwa da su wa'annan albarkatun ƙasan, abin da shahi man fetur da abin da shahi duk dai abin da aka oil wanda za a je a yi.
A ita 'yan Zamfara ce, a haka shi yanzu ɗan Zamfara ne. A kuma ko ba komi ita ta shekaru akan wannan mukamin, tana ci ta sanya da a kila wannan kujera take. A me zai sa al'ummar Zamfara su ji rashin jin daɗi dan an ɗebe ta ko kuma dan an ƙara dawo mata da mukamin? Ko ba komi ita 'yan Zamfara ce, ta san yadda kujera take.
Gaskiya ne. So abin da ya sa mutane suka ji ba su ji daɗi ba da aka ce an ba Yazid kuma an ƙara canza mashi, abu ɗaya ne. Na farko, tun da aka bata kujerar nan tenuwa yanzu kusan za ta kai tenuwa uku, har yanzu mu jihar Zamfara ba mu ƙara gaba ba balle mu dawo baya, baya muke. To sai ya zama an ba Honorable Yazid Umar Dan Fulani kujerar, sai mun ka ta farin ciki saboda matashi ne, kuma shi mutum ne wanda baya da tsoro. Duk inda an ka ce zai shiga, zai shiga akan wannan kujerar. Na farko dai an bata wannan kujerar, har yanzu ba mu da mineral buying center wadda za a cewa gashi wuri ne na ta yi tsaye a jihar Zamfara an tanada cewa idan saye da sayarwa na harkar ma'adanai, babu shi. Babu abin da gwamnati ka samu ko ta ka amfana da shi a jihar Zamfara gaba ɗaya kwata-kwata ƙarƙashin kujerarta. Wanda yake ƙarƙashin kujerarta ana ba da bashin, misali ma'aikata a zuwa isko ka iya aikin, a baka tarakta, a baka excavator, a baka tifa, sannan a baka gudunmawar kuɗi wanda za ka je ka zamo da kanka, ka samu ma Najeriya kuma ka samu ma kanka, kuma Zamfara ta zama wata tsaya. To har yanzu haɗin aka yi mu Zamfara muna da albarkatun ƙasa, amma sanadiyar tana bisa kujerar na har yanzu an kasa gano akwai su ko babu su. Babu wani ci gaba da ta kawo jihar Zamfara wanda ya danganci wannan. Ya kamata a ce yanzu haka wannan ban da aka samu na a Zamfara, ita ya cancanta ta tsaya ta yi tsaye ta dage ta gano cewa lalle akwai bambanci tsakanin waɗanda harkar ma'adani da waɗanda aka harkar banditry daji haka. Ta yi tsaye ta ganar da gwamnatin tarayya lalle haka ga abin da ake ciki. To babu abin da ta yi wanda za ta kwato mana yancin mu gare shi.
Ba ka ganin rashin albarkatun ƙasar da babu su ne a jihar Zamfara shi yasa abba a yi ƙoƙarin ganin an buɗe hanyar da za a al'ummar jihar Zamfara za su ci gajiya kamar da ya dace ba?
Duk Najeriya babu inda kai mu yawan albarkatun ƙasa. Don albarkatun ƙasa ne na kai mu da wanga bala'in da muke ciki. Don abin da yasa na ɗaya dai, duk inda ka tafi duniya an ka ce ma Zamfara ta yi fice ne akan wa'annan albarkatun ƙasar. To amma babu tsarin da an kai wanda za a amfana da su. Yanzu in ka kula can kudu an yi tsaye an tsara da za a iya dinga iban man fetur a kai a sayar, Najeriya ta amfana kuma mutane su amfana, wanda har shi ne mutanen kudu suke alfahari da shi cewa suna samun revenue sosai akan wannan. To mu mi an ka zo an ka muna wanda za a samu wannan? Na ɗaya dai muna da zinari. In ka ji ana faɗin dare ɗaya Allah ka yi bature, to ka ɗan ma'adani aka nuhi, saboda ɗan ma'adani zai je bai da ko naira ya je ya samu rami ya kama gina, Allah ya ci da shi kilo guda. Kilo guda yanzu muna kiyasi akan zai kai naira miliyan 140 kilo guda. Sannan kana iya zuwa ka samu dutse wanda zaka isko daraja ta kai idan ka samu kilo guda ko ka samu ton guda kuma yana iya ma miliyan 100, yana iya ma miliyan 150, kuma duk akwai su Zamfara, kuma duk mun san inda suke a nan jihar Zamfara, kuma ita ma ta san akwai su a jihar Zamfara, amma an ki ba da haɗin kan da za a zo a yi wannan aikin. Amma shi Honorable Yazid Umar Dan Fulani ya kai ƙarshe komi sai da ya gama daddake kujera, ya gama gano cewa lalle ga da za a yi a yi nasara. Kai har shirye-shiryen a jaye muna wannan ban in yayi Don mi? Don a dawo talakawan jihar Zamfara su ci gaba, a gaya za a yi Najeriya ta amfana da su gaba ɗaya. Najeriya mu muna a jihar Zamfara muna iya biyan albashin da Najeriya ka biya, in dai za a yi tsaye a tsara wannan abu bisa yadda yake. Amma ita an ka ba dama, amma ba ta yi ba, babu shi.
A baka ganin cewa shi wannan dakatar da Zamfara daga haƙar ma'adanai ya samo asali ne saboda a yanayin halin da matsalar jihar take ciki ta rashin tsaro, wanda ana ganin cewa ma kamar yadda ka faɗa cewa 'yan bindigar da ka aika-aika Zamfara kusan saboda ma'adanan da a gari mu ne?
To ai in ba ana faɗin cewa wai ɗan ma'adani yana tare da bandit, to abin ni har dariya ma ya bani. Don abin da ya ban dariya, to mi ya haɗa wanda ya biyo titi daga Funtuwa zuwa Zamfara, an ka zo an ka tare shi an ka kame, mining ya kai? Mi ya haɗa wanda ya tashi daga Zamfara zuwa Sokoto, an ka tare shi an ka kame, mining ya kai? Ba mining suka yi ba. Saboda haka shi alaƙa guda ce akwai tsakanin ɗan harkar ma'adani da bandit. Na farko dai alaƙar da tsakanin su, babu ma'adani cikin Government House, don inda akwai shi wallahi nan za mu tsaya mu yi mining. Babu ma'adani gidan sarki, da akwai shi nan za mu tsayawa. Babu ma'adani cikin ministry ko wani wuri. Dole daji can ma'adani yake, kuma can cikin daji da yake dole can barayi suke zanni. To don haka kaga wannan alaƙa ce kawai, wuri guda adda ma'adani, wuri guda adda barayi. To sannan duk inda an ka ce ma akwai wannan harkar ma'adanin, to in akwai barayi a wurin, to dan ma'adani shi billahi lazi ko da zai kai ne a kashe shi, ya yadda ya tahi ya kai a kashe shi. To sannan za su yi group su tahi wurin, in an ce akwai wani ma'adani da aka iya samu inda barayin nan suke, to za su haɗa kai da su da 'yan sa kai da wadawa su tai su yaƙi barayin nan don su nemo abincin da za su ci. Duk wanda ya tai neman abinci ne aka kashe shi ya shahada. To haka mu kuma ko ina abu yake, inda an ka ce za a same shi, to muna iya tunkarar mutanen nan mu tayi, mun mahutar da jami'an tsaro ga cewa wai sai mun je da su mun yaƙi. Mu mu tahi, in mun mutu mun shahada, su in sun mutu wuta sun kai, mu aljanna mun kai. To saboda haka abba mu tsoron cewa i to wannan alaka ce kawai akwai. Suna daji, ma'adani ma daji yake, sannan noma ma da aka yi daji aka yi ne, kiyo da aka yi daji aka yi ne. Yanzu an kai lokacin da duk inda hagga ana noma a jihar Zamfara, to baka wuce kilomita 1 daga babban gari zuwa can, kuma sai 'yan sa kai sun tsare ku. Amma kamin wanga bala'in yayi yawa, sai ka isko mutum ya ibi kilomita 200 ko 300 gaba ɗaya ya noma har inda dajin yake. To yanzu sanadiyya an hana wannan, to ba a iya matsa. Don haka duk abin da an ka ci kamar ruwa ne, in kan musu gaɗu lokacin da suka matsowa ka tare su, suka ƙara matsowa ka tare, suka ƙara matsowa ka tare. To in ka ce a'a za ka ƙyale su gaba ɗaya su ci gaba da tahiya, to za su cimma har inda baka tunanin su cimma, su cika da yaƙi. To hana wanga harkar ma'adanin da an ka yi shi yasa barayi kaka ganin kullun yau su ƙaru gaba, jibi su ƙaru gaba, gata su ƙaru gaba, su matsu. Amma da ma ana nan ana aikin ma'adanin, to an dace su can, ba su iya matsowa nan. Duk yadda sun ka matso ga gari, to mutanen garin nan ba su iya. Saboda yanzu idan ka zo kasuwar Polo gaba ɗaya kafin yanzu, za ka isko ana ta hada-hada, kowa cikin nishaɗi, kowa cikin mi. Amma yanzu da ka tahi, kowa ya sai Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani kawai aka sai hamma sai bacci, ana jiran sallah ta a tashi a yi sallah. Sannan idan ka zo da sahi a nan kasuwar Polo, za ka isko mota sama da 20 ko 30, 18 seaters haka, wadda ka ɗauka mutum 18, sun yi lodi, matasa ne an ka iba, ga suna an yi kudu da su. Wa'annan matasan da an ka iba aka yi kudu da su, ko da za su je can kudu ta bauta ce za su yi. Don idan sun ka samu giram 10 misali, to za su bar musu giram 7 can. Kai za ka ɗauko giram 3, wai giram za su ɗauki, kai za ka ɗauki giram 3, su za su ɗauki giram 7. Wannan giram 7 da za su ɗauka za su riƙe can, ya ishe su a musu project, a musu makaranta, a musu komi na ne da duk abin da suka buƙata wannan ƙauyen da wannan. To mu kuma nan ne wa'annan mutanen da aka kora su garin su ne ka ya ɓarayin ga. Don akwai inda babu yadda za a yi, an ɗauko sojoji daga kudu, an ce shiga daji kai yaƙi, bai san hanyar da zai bi ba. Dole ko da zai bi wani na an kwanta mai a kashe shi. An ce 'yan sanda ku shiga, ba su inda za su bi ba. Amma mutanen garuruwan nan da annan su ka hana barayin nan matsuwa, balle har su takura ma ƙauyuka. To amma yanzu duk wanda ya samu sarari sai ya yi holo ya shiga mota, ya yadda ya ce ya yi bauta ya samu giram 10, a bashi giram 3, a ɗauki giram 7. Duk giram guda naira 140,000 yake. To sai a bashi giram 3, su su ɗauki wa'ancan, kuma sai su zanna lahiya. To don haka wannan hitar da aka yi da na yi wuf, duk wanda ya samu sa'a ya yi wuf ya hita, to ka gano bai dawo ba, ya haiso idan ga wannan giram 3 da ya samu ya turo ma yara ne da mata ne su samu abinci. To su ma idan barayin sun ka koro, sai su dawo babban birnin jiha su zanna, dan saboda mazan su ba su nan, sun yi wurin neman abinci wani wuri. Amma da ana barin sunan su nema, a jaye ban ɗin a gani, a ban mu ko barayin ko mu ko su, a jaye a gani.
Ba ka ganin cewa ƙara tabbatar mata da wannan mukami da shugaba Tinubu ya yi ya samo asali ne bayan ganin cewa kila an auna an ga irin gudunmuwar da ta kawo a Najeriya baki ɗaya, musamman ganin cewa wurin ƙara haɓakar a Samar da ma'adanai da kuma ta'ammali da suwa?
To, in ka kawo wannan magana, bi bambancin ta da shugaban NNPC Mele Kyari yake kowa shi a shugaban harkar mai na Najeriya. Ka je ka ga kuɗin da ya ka generating, ita mi ta yi generating gaba ɗaya a jihar Zamfara ko a Najeriya gaba ɗaya? Da ta yi tsaye tana generating abubuwan da an ci gaba, amma har yanzu babu inda za ta samu naira. Ka gaya mai inda aka iya samun ₦1000 akan harkar ma'adani wanda za a cewa federal government ga nan tana amfana da shi. Amma yanzu shi honorable yanzu da an bashi shi, duk wa'in ga hanyoyin da ka ga zaɓi, babu dajin da bai iya shiga, shi ma bai tsoron ta mutu. Kullum kullum mutum ne hwazala wanda bai tsoron ko da mutuwa za a yi a kashe shi bisa hanyar nema ne. To in an ka bashi wannan kujerar, zaka sha mamakin wadda Najeriya za ta koma. A yanzu ana nana ta faɗa akan ana nuhin wai a haraji, haraji, haraji. To mu yanzu Zamfara an ka ba mu dama, mun yadda a ba harajin, za a dawo. Ai da ma duk abin da ka samu za a kasa shi 100 ne, a ɗauki kashi 50 a ban ma jiha, a ɗauki kashi 35 a ban ma local government, a ɗauki kashi 15 a ban ma federal government. To a bari a gani, mu in an ka ba mu dama a dawo mai mining ɗin, to ba ma wai Zamfara ba, mu har Najeriya muna yi mata albashi, tunda muna da abubuwan nan. In ka auna abubuwan da aka gare mu na arziki, duk abin da ka sani, abin da shahi harkar zinari, ana zuwa ana tatso shi, ana kwasa, ana kai waje, ana yi wa sarƙa, ana yi yan kona, ana saya. Why not ba mu so injimin yin sarƙa? Duk duka nawa yake? Ka zo bakin ramin da kaka gina zinarin, da ka gino zinarin, ka azama injimin shi ma sarƙa ka sayat. Sannan in ka auna ɓangaren lithium, wayan ga wanda aka yi batura da su, muna da shi nan ne, duci ne ga nan ne duk gidajen mu nan. In ka auna ƙauyukan na wannan dutsen da aka yi lithium da shi, da shi muka zo min kankare muka linta, duk lintar da za a yi da shi aka yi da dukkin da komi, saboda mu ba mu san unhwani ne ba, ma mu da kayan da za su tace shi. Shi wanga duci wanda aka yi duci iron wanda aka yi rodi da shi, muna da shi ga nan birji. Duk inda ka bi, ko mota ka ta lalace bisa shi ne zaka ɗauko kai waigi da shi, wanda kwara guda in ka kai ma bature shi ɓoyo kai siyasa shi cikin jikka an ɓoye yami. Amma mu ga mun da su ga banza. Yanzu in ka so injimin da zai dinga riƙa ƙarfe, bakin dutsen ɗaya zaka je ka kafa shi. Idan ka kafa shi bakin nan, iyaka ka ebi dutsen ka zuba, ya mai da shi ƙarhe, ya mai da shi rodi. Ko da za ka mai da shi ne rodi, ka mai da shi ƙarhe, ton ƙarhe ka kwasa a kai shi waje, a ce za a mai da shi rodi, za a mai da shi gambuna, za a mai da shi kwano da sauransu haka. Ga yanan nan bayan gidana nan in ka zo za ka isko monazite. Ga nan gaban za ka isko yara suna ta kwasa, ana zuwa ana sayarwa. Amma tunda babu tsarin da za a ce ga nan gwamnati ta amfana da shi, dole ne abu kaga kamar an abu da ana samun gwamnati ta yi tsaye yadda an ka naɗa ta ga kujerar ta zo ta duk duka, babu abun da ta taba ko mashin wanga, mashin wanga wanda zaka dinga zuwa ka wanke yashi ba ta taba kawa ba, balle a gano ilalle ta ci gaba. Amma aban mai zid a gani, ka bashi wata 5 ka gani, sai an koma lalle da mu da can da aka gani Rivers suna da mai, sai mun koma da mu da su ana kunna doki akan abun da za a samu.
A honorable, baka ganin cewa kila akwai wani abubuwa na ci gaba da ta kawo a jihar Zamfara, wanda shi ne dalilin da ya sa bayan ɗebe ta kuma aka ƙara dawa da ita?
To ina ƙalubalantar ta, in akwai wani ci gaba da ta san ta kawo mana jihar Zamfara, ko da nan yan kunne ne na zinare, ta zo ta faɗi ko ta ga inda ta yi shi. Yanzu in ka je birnin Kebbi, suna da wuri a wannan wuri na saye da sayarwa na federal government. Duk program ɗin da ta taso, Kebbi ta kai shi, ko ta kai shi Kano, ko ta kai shi ina. To mu mun ka cancanta ta zo nan ne, saboda wannan kujerar da an ka bata, an bata ita ne a matsayin bakan 'yan Zamfara. To amma babu abun da ta mana. In ko ta akwai wani abu da ta yi, to ina kalubalanta ta ta zo ta ga cewa ga abun da ta yi wanda ya kawo ci gaba daga harkar ma'adani. Kai mu dun Najeriya babu wanda a sake akan harkar ma'adani irin sake muke, ba mu da shugaba, balle wanda za a cewa magana wai ga shugaba nan ne, ga sunan ne su zo su yi ita a shugaban. To ba ta yi ba. Akwai gudunmuwar da ƙasashen waje ka bayarwa don ɗai mu tsaye da ƙahon mu. To mu wallahi ƙara sare ƙahon ma ɗaya aka yi, babu abin da ta muna. Saboda haka mu muna kalubalanta, ba mu son ta, a cire mun ita, a ba mu honorable Yazid da an ka bashi. Saboda haka wannan appointment da an ka bashi, a bashi ya ci gaba da jiya gaba, mu tahi mu bi shi baya, a ba mu wata 5 a gani, in bai ba duk a cire mu a Najeriya.
A ganin cewa kamar da ka faɗa cewa a Zamfara babu jihar da ta kai jihar Zamfara a ma'adani, wani irin ci gaba wannan ma'adanin ya kawo ma Zamfara kafin a hana haƙa ta a Zamfara, kuma yanzu da an ka hana, wani koma baya jihar Zamfara ta koma?
To abin da ya sa gaba ɗai kaga baka gano ma'anar ci gaban da an ka samu ba, ko ba ga ci baya ne ba. Yanzu idan ka auna duk bala'in da aka yi Najeriya na harkar kashe-kashe da harkar mi, Neja ta himu shi, don Neja ɗaya ta kai ta isko jirgin sama da sojoji sama ta halbe ke shi ya faɗo. Mu ko Zamfara ko tsuntsu ba a taɓa halbe kewa ba da sunan sojoji ne a ciki ne an ka kashe ke su, amma an ka samu na ban. Sannan in ka zo Kaduna, su ma suna da wannan matsalar na ɓangaren Oduwa da ina da ina, suna da wannan matsalolin, amma ba a samu su ban ba. Idan ka dawo Kebbi State, duk suna da wa'yan ma'adanan, su ma ba a hana su harkar ma'adani ba. Idan ka dawo Katsina, Su ma suna da wa'yan gaba a hana su ba. In ka dawo Sokoto, suna da wa'yan gaba a hana su ba. Shin duk lahin ga da aka yi, a gaya min mu abin da ya samu an ka hana mu shi? Duk kirdaro ne aka yi ana cewa wai ana ɗauko makamai, ana an ɗauko makami daga ina ka biyowa da shi? Sai ka wuce ke Katsina in tana an ka biyo da shi, don can abuda. In ka hito da shi nan kudu, sai ka wuce ke Kaduna, ka wuce ke Niger, sannan ka faɗo Zamfara. Babu inda muke da boda da ƙasar waje balle a ce daga nan ne aka shigowa da su. To dan mi su ba a hana su ba, mu an ka hana mu? Su an hana su, mu an hana mu, an ci kan mu haƙi ma'adanai, amma su ba a hana su ba. Shin to duk shekarar ga 3 da an kai misali tun da an ka saba, a gaya min ci gaban da an ka samu na hana da an hana haƙan ma'adana. A gaya min ci gaban da an ka samu wanda za a cewa ga na lalle an kawo ci gaba da sanadiyar hana harkar ma'adanai. Sai abin da ya ci gaba. Don haka mu ba mu da alaka da abin da ya shahi bandit, da abin da ya shahi barayin daji, da abin da ya shahi komi da harkar ma'adani. Kawai a jaya mu nan gaban ban mu, mu zo mu yi tsare-tsaren mu a jihar Zamfara, mu kawo abin da zai ci ma jihar mu ta Zamfara gaba. Ga yana ana muna airport tun lokacin mai girma wani Matawalle an ka fara yinta, ga ta nan har yanzu mai girma Dauda yana so, mai girma Dauda Lawal yana so ya ide ita. To da an fara harkar wa'in gama ma'adanan, iyaka ka kala gaje ka dora dan kilon ka biyu ko guda ka yi Dubai ka sayar, ka dawo ka biya royalty, Zamfara ta amfana, Najeriya ta amfana. To in ba a yi wannan gyare-gyaren ba, shin mu haka nan, shin wai ita mi ta kanuyi da mu? Wai haka za mu ci gaba da zama shikenan cikin matsala, ba ta iya magana, ba ta iya komi, kuma mu yadda? Billahi allazi la ilaha illa in ba a cire ta ga wannan kujerar ba, sai da duk abin da za a yi, amma ba mu son ta ga wannan kujerar. Mu yanzu muka so a kawo mana shi, shi da an matashi dan uwanmu, kuma shi da ka iya shiga daji ya kwato mana haƙƙin mu, kuma shi ka iya yin wanga tsaye ya ga ya za a yi ya kawo ko da kuɗi ne yana ɗauko kamfanin rodi ya kawo wurin dutsen aji. Muna da dutse na rodi wanda yan tirela 1000 za ka yi ga yini ana yi ne, amma babu injimin. Kai ko dan injimin ganin sarƙoƙin zinare, ga mu da zinare, amma ba ta iya kawo a zo a ce ga wuri an yi wanda za a zo a ce lalle tabbas zuwan ga wurin ana harkar zinare. Gashi gashi muna da duwatsu na alfarma waɗanda duk aka sawa ga agogo, wanda aka sawa ga sarƙa, wanda aka sa irin su amata, su ruby, sumi da sauransu haka. Duk kaya ne na precious stone wanda ake amfani da su wurin harkar abin da ya shafi kayan kawa. Amma a ce sai dai a kwashi duwatsun namu daga nan carin zan suka zo suna sayan, suna loda, suna kai waje. To dan bi ba mu so injunan mu zo da sunan ne? Ita ya cancanta ta ba da shawara a soso, ba ta yi ba, ta yi nawa uku. To ka bari ya zaɗin ya hauka gani, na ba shi wata 5, billahi ladi sai ka sha mamaki abin da Zamfara za ta zama. Kuma duk wani mutum wanda ka sani jihar Zamfara, wanda ya hita jihar Zamfara da niyyar ya je wani gari ya yi musu bauta ya samu ma'adani, wallahi cikin wanga wata 5 ɗaya in ya fara aiki, kowa sai ya dawo jihar Zamfara. Kuma duk sojojinmu da 'yan sandanmu sai sun dawo hutu, kowa sai ya koma. Don haka shi mugu shi ya san makwantar mugu. Duk dan ma'adan da ka sani, shi ya san inda barawon da zai je ya mamaye shi ya kashe shi don ya ta ya samu wannan haƙƙin. Don haka zai tsara muna tsare-tsaren da za a yi Najeriya ta amfana, Zamfara ta amfana, kuma mu zanna lahiya. Saboda haka in dai wai wanga ban inda zaman lahiya an ƙasashe ba mu samu zaman lahiya ba, ko ba radda za a samu ne. Neja da ba a sa ba, ba su zanna lahiya ba. Kaduna da ba a sa ba, ba su zanna lahiya ba. Katsina ba su zanna lahiya ba. To ina zaman lahiya yake? Saboda haka mu kawai a canza mana ita. In an ga an ƙi gaba, an ja gaba, an ja baya, an ƙiya, to a dawo kawai a ba da dama Alhaji shi ya dawo, a bashi dama ya ja mu gani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.